Daidai lokacin da ake kokawa a yankuna daban-daban na ƙasar nan na taɓarɓarewar tsaro, wannan al'amari ana ganin sa kamar haka ne ko ba haka ba ne, musamman ma a nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, ya shafi Adamu Bura Potiskum da kuke gani a wannan faifai, wato matashin ɗan siyasar APC daga jihar Yobe. Adamu Bura Potiskum, ba mu labarin me ya same ka ne a Abuja.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Wato man Nasiru, akwai abin da ya faru da ni ina garin Laraba. Yau zai zama kamar ran Laraba, kamar date ɗin zai zama kamar ran Laraba, zai zama kamar in short dai ran Laraba da misalin kamar ƙarfe 10 na dare. So ranar mun dawo daga Kano, daga Kano muka dawo. So na fito zan je Utako, a kan hanya na na zuwa Utako. Muna cikin tafiya ma dama wani sai wani ya buga mun waya muke magana da shi akan irin abubuwan da suke ɗan faffaruwa a ƙasan, da ma maganan insecurity da maganan kuma siyasa. After mun gama, so ashe akwai wata mota tana bi na, wata discussion continue. So number Lagos, amma ban dai riƙe number ba.
Daidai ina ne kake a lokacin?
Eh, na tafi zan shiga Utako. Na biyo ta wannan bridge ɗin ƙasan Wuse Market na ƙasa. Inda ɗaya za ka je ka Wuse 2, ɗaya za ka miƙe kuma.
Eh, ka tafi Jabi ko ma ka tafi Gwarinpa ko Life Camp.
So in kai yauwa Jabi ko kuma su Mabushi ko ina dai ko Life Camp. So idan ka miƙe akwai wani gada wanda in ka je za ka iya shiga ƙasan sai ka yi U-turn. Immediate na je wannan gurin, ni ban taɓa tunanin ma wani abu ba ko ban kawo wani abu a kaina ba. Glass mota na ma a sauke yake. Kawai sai ga mota ta zo daidai gefe na. Da ta zo gefe na sai suka yi harbi ta.
Harbi da bindiga?
Suka yi harbi da bindiga. Suka ce mun na faka na tsaya. So wani abun da har ya sa kamar zan ɗaga glass in tafi, sai na ga ai rai ya fi komai a duniya. Because ba a siyan rai da kuɗi kuma babu wani abun da duk in ya faru wanda ba Allah ba ne. Immediate shi kenan sai na faka. Ina faka sai suka fiffito a gurguje. Suka da bindiga, wasu da wuƙaƙe. Sai suka buɗe glass, sai suka buɗe ƙofar gefe na.
Mutanen sun kai kamar nawa?
Sun kai su wanda an gani su huɗu ne dai. Amma ina jin kamar maganan wani daga mota. So a cikin ina kamar za su kai su biyar.
Wane irin harshe suke magana da shi?
A harshen Hausa suke magana da shi. Harshen Hausa suke magana.
Ya nuna dai ba mamaki da yadda aka yi 'yan arewa ne kenan.
A gaskiya 'yan arewa ne. Don ba abin da ya haɗa wayannan da wani ƙabila ko wani abu. Hausa ne, Hausa ne, Hausa suke yi, Hausa mai kyau wanda ko a ina ne ka san ɗan arewa ne. Ba abin da ya haɗa ko inyamuri ko bayarabe ko wani abu.
Ci gaba da ba mu labari, daga nan me ya faru?
So shi kenan da suka fito sai na tsaya. Ina motan ban sauka ba. Sai ɗaya ya buɗe ƙofan gefe. Ɗaya ya buɗe gefen gefe, ya buɗe gefen direba gaba da baya duka biyu. Sai suke ce mun ba na sauko, in ce musu me ya faru? Sauko kai suka fara dai abun nan suna za su harbe ni yana zan sama wuƙa. Biyu kuma sun buɗe ƙofofin baya suna ta searching. So a ƙofofin baya da suke searching dama akwai kaya da aka kawo daga ɗinki a guda huɗu da kuma huluna na. Sai suka ɗauki waɗannan kayan, suka ɗauki waɗannan huluna. Suna cikin searching still sai suka ɗauki kuɗi a ƙasan seat ɗin mota na, a ƙasan seat ɗina na direba a leda.
Wannan ya nuna sun fito da kai daga motar ne ko kana zaune a cikin motar duk da haka?
A na fito daga motar na tsaya. Na fito daga motar na tsaya suke immediately abin da suka fara yi ma bayan sun wabce waya na sun riƙe. Da suka wabce waya na suka riƙe, Har ma muke kokuwa da su na key mota, na key mota. Wanda yanzu haka presently guda ɗaya ma na hannunsu wanda yake ake locking na ƙofa. So da suka yi wannan sai suka daga cikinsu ɗaya sai yake cewa ya ɗebo, ya ɗauko leda irin a ledan banki ne irin baƙin nan. Da ya fito da shi sai ya ga kuɗin. Sai ɗaya daga gefensa ina ji yana cewa, "Nawa ne kuɗin? Nawa ne kuɗin?" Sai nake ce masa 300 and wani abu thousand ne.
Wato 300,000 da ƴan kai.
Eh, 300,000 da wani abu. Shi kenan sai ya ɗauka sai ya riƙe. Da ya riƙe suka riƙe waya tana hannunsu. Sai na ce to da Allah su taimaka su ban SIM card ɗina. Sai suka ce a SIM card na me? Don bayan ma ka yi sa. Kaza kaza kaza. Suka dai bibbirkita cikin motar suka wawwatsa abin da suka watsar suka yi duk abin da ya kamata su yi.
Kamata ne ko kuma abin da suka ga dama dai suka yi?
Eh, abin da ya kamata Malam Nasiru shine abin da suka ga dama man tunda abin ya zama kaman dole. Dole za mu ce abin da suke gani ya kamata ne ba suka ga dama ba. Tunda ana ganin su. Abuja shine birnin tarayya a Najeriya wanda gurare da dama wanda cikin area, central area ne ma. Wanda bai kamata a ce ko ɓarawon kaza aka bai kamata a gani a irin central area ba a dai Abuja. Amma a ce yau an yi wannan. So da suka yi wannan abun suka ɗau wa'yannan kuɗin suka ɗebi wa'yannan kayan suka ɗau huluna na a ciki da wayata a hannunsu. Sai nake cewa ɗayan da Allah ku su taimaka su bani SIM card ɗina. Kowa san situation ɗin da ake ciki yanzu na welcome back na layi yana zama ba ƙaramin aiki ba ne samunsa. Shi kenan sai na ce musu to sai ɗaya daga ciki yake cewa kai da kai sa muka barka. Wuf sai suka fita a guje sai suka shiga mota. Suka shiga mota maimakon hanyar da ya bi ɗin za su bi ni zan yi U-turn ne sai suka yi reverse. Sai suka miƙe kamar za ka yi life camp kenan ina ga sai suka yi can. So da na fito sai na yi, na fita na je na bi sai na je na samu, na koma baya. Sai na je ni check point na kan bridge na Wuse Market. Amma inda suke patrol kullum. Daidai wanda za ka yi Wuse 2 wajen wani gidan mai. Na ce musu ga abin da ya faru gashi gashi gashi. So sai police ɗaya daga ciki yake ce mun, ranka daɗe, shawarar da zan baka kawai kai haƙuri. Don ni police officer ne wannan abun yana mugun damun mu. Akwai gurare da dama da ya kamata a sa checking point, checking point, checking point babu. Abin da buɗan bakin police ɗin ya gaya min kenan. Da na tashi sai na je ni Zone 3 police station na Zone 3. Da na je ni sai na samu wani police sai na mar magana gashi gashi ga abin da ya faru yanzu yanzun nan. Sai yake ce mun na kawo kwalin wayar tawa za a iya tracking through kwalin wayana za a iya kama su. Sai na ce masa ni kaina yanzu ban san inda kwalin wayar yake ba. Muka yi haka da shi.
Kamar yadda yawancin mutane ma duk haka suke faɗa sai su ce ba su san inda suka yarda kwalin wayarsu ba ko wasu abubuwa irin waɗannan.
Wallahi ni ma ban san.
Ai ba kai kaɗai ba ne, kusan duk ma mutane haka suke.
Da ya faɗa mun haka sai na ce masa to okay to ni dai ban san inda yake ba amma bari zan gwada dubawa in gani. Sai na tafi. The following day da kaman yamma na ya za a yi sai na yi ƙoƙari sai na samu wani layi na karɓa sai na sa a wani waya. Sai na yi downloading abunan ɗina, Gmail ɗina. Na downloading Gmail ɗina sai na ga alert na, sai na ga debit alert na 50,000 50,000 guda biyar. An cire 50,000 50,000 guda biyar. An tura inda aka tura ɗin kuma a POS ne something dai wani abu dai limited na gani. Sai na ce ah sannan kuma da an tura charge card na 5,000 5,000 guda uku.
Shikenan, sai na ce to ba damuwa. Zan je sai in je in yi reporting a banki na. Daga banki na in ya so matakan tsaro sai su shiga, sai ayi tracing tunda an samu wannan debit alert ɗin a cikin abun nan ɗina, a cikin Gmail ɗina. So wannan shine abin da ya faru da ni, wanda kuma da na yi tunanin a'a siyasa ne, a'a kaina dai sai ya kule na gagara ganewa, na gagara ganewa.
Wato dai a taƙaice sun yi amfani da layin wayarka sun ma sata a banki.
Yauwa, sun yi bayan kuɗin da suka sata a mota suka ƙara using layina na banki, layina suka mun sata still a banki.
Faɗa mana yanzu wane hali kake ciki, kuma aƙalla dai waye ne ka kai wa rahoton wannan labarin?
Eh, wanda na kai wa rahoton labarin akwai wani ana ce masa Inspector Gambo. Shi na je na kai wa rahoton. Akwai kuma Muhammad daga cikinsu. Sai na je na kai wa rahoton, suka ce to yanzu abin da za a yi, a je a cire statement of account ɗina na kaman one week sai a kawo. In aka kawo, in ya so na ga ko su za su samu banki za su ba su directives sai a yi bincike akan account ɗin ko inda kuɗin ya shiga. So wannan ina tunanin kamar shine abin da suke so su yi. Inda yanzu muna cikin zamanin da abu da yawa in ka ga an yi maybe an bari ne.
Adamu, abin da nake so na tambaye kai, baka je banki ka tsaida yin shiga cikin ma'ajiyarka ta bankin ba?
Eh, abin da ya faru shine lokacin da abin ya faru ban yi tunanin cewa kaman ban taɓa kawowa a kaina ko za a iya cire kuɗi through layina ba.
Eh, tun da yanzu ka gano, baka je ka yi musu rahoto ba?
Eh, so lokacin da na gano ɗin, lokacin da na gano abun za a yi ran Friday ne late hours. Late hours ne lokacin da na gano. So sai ya zama dole sai Monday za ka je, sai dole sai ya zama Monday. Kawai abin da na sani shine na sa dai an yi blocking layina. Wannan shine abin da na sani. Bayan shi ba abin da na sani. Dama akan ina so in Allah da zan je na samu, na je ni banki in karɓi statement of account ɗina. Sannan a san a kawo matakan tsaro a san me ya kamata.
Adamu, baka da mutumin da ake kira account officer, wato mai kula da ma'ajiyarka ta banki a duk bankunan da kake ajiya?
Eh, ni banki na da nake amfani da shi ma Nasiru GT Bank ne. Ko lokacin da na buɗe a time account ɗin, da ina amfani da UBA na zo na bari. So sai na zo na buɗe account a GT. So buɗe account ɗin kuma is almost yanzu ya kai wajen 10 years ma. Lokacin da na buɗe kuma a Yobe ne a Damaturu. So a lokacin ni yanzu ba zan iya ce ma ga account officer na ba. Wallahi ban san wannan
Yanzu wannan bai zama darasi a gare ka ba, ka san waye ne zai na kula da harkar bankin ka irin wannan in ya faru ko da yaushe ne ka buga waya ka yi sanarwa?
Eh, a yanzu ai akwai abun da man Nasiru sai wani abu ya faru wani abu yake zuwa. Akwai abun da in ya faru sannan za ka gane wani abu.
Kusa da ƙarshe, shin me yasa kai da motarka kusan zan iya cewa lafiyayya ce ba ka yi ƙoƙarin ka tsira ka arce ka rabu da waɗannan ɓarayin ba?
Eh, wato man Nasiru, abun da ya faru ba abun da ya fi rai. Lokacin da suka tsaye da ni, ni ban yi tunanin wani yana bi na ba ko akwai wani abu ba, ban yi tunani ba. Sai ina cikin tafiyar ne suka taho ta gefe na. Sai ɗaya yayi magana wanda yake passenger side na gaba. Yana sai ya harbi sama, ya harbi ɗaya, suka yi harbi ɗaya. So wannan the reason ɗin shi ya sa na tsaya na yi parking. Don da wani zuciyar ta ce in tafi in taka mota na, sai wani abu ya ce tsautsayi ba yanda ba iya kasancewa, abun duniya a duniya ake samu, a duniya ake bari.
Ya irin tsarin bindigar, ya take bindigar da ka gani?
Eh, bindigar da na gani kamar pistol ne. Bindigar da na gani ɗin pistol ne. So sauran kuma su ne suke riƙe da wuƙaƙe.
Kuma da aka harba ta nan ka ce an yi harbi ɗaya, harbin ya yi ƙara ka ji a kunnenka?
Eh, na ji ƙararsa. Na ji ƙararsa.
Kuma ka tabbatar ba bindigar wasan yara ba ne aka tsorata ka kawai?
A'a, bindiga ne mai kyau. A kai, bindiga ne mai kyau man Nasiru. Inda bindigar wasan yara ne ai mutum zai gane. Bindiga ne normal mai kyau, pistol mai kyau, mai kyau sosai bindigar.
Kuma daidai bari ka tuna mana daidai ƙarfe nawa ne ma da daddare ne abun ko?
Da daddare ne, past 10 dai haka.
Ƙarfe 10 kuma ka bi wataƙila layin da ba motoci sosai.
Eh, hanyar lokacin da na zo yi.
Wannan ƙasar gadar Wuse, kasuwar Wuse nan ai irin wannan lokacin zai wuya ka ga motoci ma suna yawo sosai a wajen.
Eh, haka ne. Amma da yake highway ne, idan kana gudu wani lokaci ƙarfe 2 ma na dare za ka ga mota.
To me yasa ba ka yi gudun ba, ka bari wasu suka sha gaban ka har ka fito ka tsaya? Kuma ba ka tunanin ko ka tsaya ma in dai harbin suke so su yi za su iya harbin ka?
A'a, ni abin da ya faru ma Nasiru, ban san ana bina ba. Inda na san ana bina, sometimes ni ina tafiya da mota dama. Ina iya ɗan kula da wane irin motoci ne suke bayana, wane irin motoci suke tafiya. Duk ina kula da irin waɗannan abubuwa. Kawai in Allah ya ƙaddara abu zai faru, dole sai ya faru. Don ina irin wannan lissafin ina tafiya da mota. So wannan ɗin ne gaskiya ban yi ba. Kuma sai da suka zo gefe na, ina tsaye gefe na haka suka tsaya ta gefe. Wanda yake passenger side shine da glass ɗinsa a sauke. Nima glass ɗina a sauke yake sai ya harbe. Da ya harbe sai ya ce idan ban tsaya ba, in ban tsaya ba za su buɗe wuta. So ban san me suke da shi ba, wane irin makamai ko me duk ban sani ba. Wannan shi ya sa na abun nan na yi stepping down na tsaya.
Adamu, wato yanzu ka yi lissafin kimanin da kuɗin wajajen fiye da 300,000 da kayan nan, nawa kake jin ka yi asara?
A gaskiya Malam Nasiru, in za a yi lissafi aƙalla ba ƙasar ba, ina ga zai kai kamar irin 750,000.
750,000.
Da, eh, zai kai kamar 750. Wanda dai a taƙaice, wanda na ƙiyasta a taƙaice.
Wace shawara za ka ba masu yawo a Abuja musamman da daddare?
Eh, abin da shawarar da zan bayar shine idan mutum ya fito, ya shiga mota, ya fito, ya fara tafiya, in ya tashi ma daga mota first ya ringa duba mirrornsa. In ya tashi yana tafiya, ya ringa duba bayansa. In ya yi kwana ya ga mota ta yi kwana, in ya ƙara wani kwana ya ga ta yi kwana, so sai ƙoƙari ya nemi cikin mutane, sai ya rushe ya nemi gurin mutane ko security sai ya tsaya a gurin. In ya tsaya a gurin, so koma waye ne za su wuce. In ma ba su wuce ba ko sun yi gaba sun yi abun nan, za ka iya canza layi sai ka jiyo, sai ka dawo baya. Tunda hanyoyi suna da yawa. Za ka bi hanyar nan ka ɓulla ta wani gu, za ka bi ta wani gu, duk inda kake so hanyoyi ne suke da yawa. Mutum ya ringa tafiya yana addu'a kuma yana duba bayansa in yana tafiya, me yake tafiya, su waye a bayanka, su waye ne, wane irin mota ne a bayanka. A tafiyar da kake yi ɗin su yaya attention ɗinsu yake. Kana motan kana driving za ka ringa kula da wannan abu. Shine kawai ta yanda za a yi a samu a tsira daga irin wannan abun. Sannan kuma uwa uba shine addu'a don babu abin da ya fi shi. Ana addu'a in sha Allah.
Akwai wasu lambobi da suke jikin waya na adireshin wayar. Ina jin suna abun EME ko? A'a, IME ne ina jin abin. Yana nan lambobi ne da ake gano da su ake dubawa a gano waya. Wanda ya dace duk mai waya ya duba waɗannan lambobin ya adana su, don da irinsu za a iya kama duk wanda ya sace mutum waya ko kuma ya masa irin wannan barazana.
Eh, wannan sai dai wanda ba su sani ba yanzu sun ji. Za su yanzu ko mu na ko ni yanzu nan gaba duk wayar da zan siya dole irin wayannan abubuwan mutum zai keeping ɗinsa ya tabbatar yana da shi.
Yauwa, ma'ana ko baka adana kwalin waya ba ma, idan ka ɗauki wannan adireshin wayar ka adana shi kenan za a iya gano ɓarayi da suka sace ma waya.
Eh, shine abin da nake tunani, duk ban kawo irin wannan abun ba. In ban da ma an gaya mani ban taɓa tunanin wai through phone ba layi a ciki ba ma ana tracking waya. Wallahi Malam Nasiru ni ban sani ba.
Yanzu ka fara taka tsantsan na yawo da daddare a Abuja ko ka ci gaba da yawo da daddare?
Eh, taka tsantsan ya zama dole mutum ya taka tsantsan, Malam Nasiru. Na farko mu 'yan siyasa ne, na biyu muna shiga gurare da dama, na uku mutane da dama sun san mu. Wani ma wanda zai cutar da kai maybe yana kusa da kai ba ka san shi ba. Tunda siyasa muke yi. Kamar mu 'yan siyasa Malam Nasiru dole ne mu yi taka tsantsan, mu ringa sanin ina za mu shiga, ina za mu bi. Wannan shine abun da dama ya kamata mu yi. In muka yi wannan in sha Allahu Rabbi, da kuma addu'a Allah zai kawo mana sauƙi kuma Allah zai kare mu in sha Allah.
Adamu Bura Potiskum, Allah ya kiyaye na gaba.
Na gode ƙwarai da gaske, Malam Nasiru.